Musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Hijabi a Shari'ar Musulunci. Inda a darasinmu na baya muka yi magana akan hukuncin rufe fata da kuma yanayin jikin mutum, yadda zai suturta jikin shi. Insha Allah wannan karan za mu yi magana ne akan adilla na hijabi, ma'ana ayoyi da hadisai wanda suka yi magana akan hijabi. Mun sani cewa akwai ayoyi da daman gaske wanda suka yi magana akan saka hijabi da kuma hadisan ma'asumai alaihi salatu wassalam wanda suke umartar mu da mu rinƙa suturta jikinmu, wato muna saka hijabi. Insha Allah wannan karan za mu ɗauki wannan ayan wanda ta yi magana akan wa'innan mutane wa'inda ba za a sa musu hijabi ba, ma'ana mutanen da bai zama wajibi mace ta suturta kanta ba, ma'ana bai zama wajibi ta saka hijabi ba, in ta fito gaban su babu hijabi, la ba'asa. Zuwa daidai kan inda ayat take cewa wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw akhawatihinna aw nisa'ihinna wa ma malakat aymanuhunna. Wannan aya ta shakkasa wa'insu mutane, ko mu ce ta ayyana wa'insu mutane wa'inda ba wajibi ba ne sai mace ta saka hijabi a gabansu. Idan ta fito ba hijabi a gaban wa'innan mutanen, fala zamba laha wala ba'sa alaiha, ba ta da zunubi ko kuma Allah ba zai kama ta ba akan wannan fitowa da ta yi a gabansu ba tare da hijabi ba. Amma bayan wa'innan mutanen, idan mace ta fito babu hijabi a gabansu, to ta yi aikata zunubi. Sannan a cikin ayan za mu lura akwai wasu abubuwa guda uku wanda ta nuna mana. Na farko shine farkon ayan ta yi umarni da muminai su rinƙa rufe idanuwansu. Ma'anar rufe idanuwansu shine mutum misali mutum ya ga uwa musulma ta zo wucewa, akwai kallo da ake cewa irin kallo na farko wannan da yawa ma mutane na suna ta mai farko na kallo da mutum zai mata na farko ba wani abu ba ne, amma ya zama cewa ya tsaya ya ƙuri da idanuwan shi yana kallonta, irin wannan kallon nan na ai tantance wani abu ko kuma na son gano wani abu a jikin mutum. To wannan ayat ta yi hani da irin wannan kallon. Abu na farko kenan. Sannan kuma abu na biyu, ta umarci muminai da su rinƙa rufe farjinsu. A cikin ayan ta yi nuna mana wannan, ‘yan uwa muminai su rinƙa rufe farjinsu. Abu na biyu kenan. Sannan kuma abu na uku shine ta yi magana akan rufe zina. Sai dai menene zina? Kala biyu ce. Akwai zina ta batini wacce take a ɓoye, kifiya, akwai kuma wacce take a zahiri wacce ana ganin ta. Wacce take a cikin baɗini, misali wacce take kifiya ta ɓoye, wannan bai halasta wani namiji ya ga wannan zina ɗin ba. Misali kamar mace uwa musulma ta sa ɗan kunne, kwalliya ce wacce take ta ɓoye, ɗan kunne, saboda mace ta saka hijabi, ɗan kunne ko kuma sarƙa, ko kuma mace ta yi magashin kanta ado, misali ta sa bead ko kuma ta yi wani kitso irin na mai ƙarin nan da ake yi. To duk irin wannan abun kwalliya ne wanda yake na baɗini. Ko kuma mace ta yi wani irin ɗinki haka wanda akwai kwalliya jikin shi amma kuma ta saka hijabi, to wannan kwalliya ce wacce ta zahiri. To dama shi wannan domin sani cewa dama shi wannan babu kyau ma mutum ya bayyana da irin wannan kwalliya ɗin. Sai kwalliya ce ta waje haka, wadda ita kuma wannan za a ce la ba'asa alaiha, irin kwalliya wacce take ta zahiri kenan, kamar irin sanya zobe ko wani abu makamancin haka, wannan ba wani abu ne. To ita ayat ta nuna mana an ce illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana a wannan kwalliya, misali kamar wanda ya fito a tafin hannu, a waje da tafukan hannun mace. Amma kwalliya wacce take ta ɓoye bai halasta uwa mumina musulma ta fito da wannan kwalliyan ba. Shine kamar da muka misali ɗan kunne da sarƙa da kuma abin da yake duk cikin baɗini wanda mutane da dama sun san shi, har ma da waɗanda ban faɗa ba. To insha Allah wannan aya mun ɗauke ta mun yi bayani da ita akan darasin mu ne. Insha Allah a darasin mu na gaba za mu ƙara ɗauko wata aya wacce ta yi magana akan hijabi ko kuma wani hadisi daga cikin hadisan a'imma ko ma'asumai wanda suka yi magana akan nuni akan saka hijabi. Insha Allah sai mu yi magana akan ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.